إليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني ذكرى صراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين زين هنالك. هناك تلاشى الروح بالجسم فانيا، صفى لي وقتي فيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ba mu wannan dama domin tattaunawa akan wani abu wanda yake mai muhimmanci a addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a haƙƙin ni'imomin da ya mana, yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ba ku da aiki sai lissafin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, ba za ku iya lissafe su ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da mu daga babu. Samarwa daga babu babban ni'ima ce. Sannan da Allah ya samar da mu, sannan ya yi mu masu girma da daraja, su ne ‘yan Adam. ‘Yan Adam na da girma da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, don haka yake cewa walaqad karramna bani Adama. Haƙiƙa mun girmama ɗan Adam. A ‘yan Adam ɗin ma kashi biyu ne, akwai waɗanda suke khairul bariyati kuma akwai sharrul bariyati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu a cikin khairul bariyati, ma'ana masu imani, waɗanda suka san Allah, suke bauta wa Allah, suka yi imani da Allah, suke bauta wa Allah. A cikin khairul bariyati ma hawa hawa ne, sai Allah ya zaɓe mu ya sanya mu a cikin al'umma khairul bariyati. Bayan mun zamo khairul bariyati masu imani, kuma ya sanya mu a al'umma khairul bariyati, shine al'umma sayyidina maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa a haƙƙin wannan al'umma, ina cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun zamo fiye al'ummar da aka taɓa fitowa a cikin mutane, kuna umarni da aikin alkhairi, kuma kuna hani ga abin ƙi, kuma kun tabbata kan imani da Allah. Da aka dai waɗannan ni'imomi muna gode masu waɗanda ba su da iyaka. Alhamdulillahi, kamar yadda wannan maudu'i na zai zamo kamar silsila ne na maudu'i, ma'ana darussa ne da ke cikin karantawar menene manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Alhamdulillahi, Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, watan rayuwarsa gabaki ɗaya darussa ne masu tsada, masu yawa, abun koyi ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya umuman. Sannan rayuwar Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anam abin koyi ne, watan darussa ne masu tsada, watan ga 'yan ɗariƙan Maulana Shehu Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani, sannan kuma musamman kuma 'yan faida Shehu ɗin. Don haka waɗannan darussa, menene manhajin Shehu Ibrahim, menene matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wannan su ne silsilar darussan da za mu karanto insha Allahu, domin mu san wane ne Shehu Ibrahim, domin mu san menene matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, Domin wannan darussa za su zama suna da fuska biyu. Fuska ta ɗaya, 'yan cikin gida, mana wanda ke da'awar shi almajirin shi Ibrahim ne radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, to yana fa da buƙatar ya san wane ne shi Ibrahim, yana da buƙatar ya san menene manhajin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, domin mutum ya yi awo da kansa ya gani. Shin na ce ni mabiyin shi Ibrahim ne, masoyin shi Ibrahim ne, almajirin shi Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, to mun jiya ga matafiyar shi Ibrahim, haka nike, haka muke? Idan haka muke, sai mu kame kuma mu lizima, mu riƙe, muna kan hanya. In kuma akasin haka ne, to kenan maganan gyara ya kama mu. Lallai ne watan in muna so mu zama almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na gaskiya, mabiyan Shehu na gaskiya, masu intisabi da Shehu intisabi na gaskiya, to sai mun zamo a kan tafarkin Shehu Ibrahim. Sannan kuma fuska ta biyu, waɗanda ke kallon Shehu Ibrahim ta waje ba almajiransa ba ne, to su san wane ne Shehu Ibrahim, su san menene matafiyar Shehu Ibrahim. To da waɗancan ɗin na wajen da wannan, kada su yi ma Shehu mummunar fahimta, su yi ma Shehu kyakkyawar fahimta, ma'ana su yi ma manhajinsa kyakkyawar fahimta. To a lokacin ne na ciki intisabinsa da Shehu zai tabbata, ya ga shin shi na Shehu ne kuma na Shehu ba ne. Sannan kuma watan na waje, shin wasu abubuwa da ake danganawa ga Shehu yanzu matafiyar Shehu ce ko ba matafiyar Shehu ba ce? Manhajin Shehu ne ko ba manhajin Shehu ba ne? To da wannan ne insha Allahu, da fitar da waɗannan haƙiƙoƙi za mu iya fahimta, domin manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu shine manhajin Ahlus sunnati wal jama'a, matafiyar Ahlus sunna na gaskiya, ba na da'awa ba, ba na jabu ba, a Ahlus sunna na gaskiya. To matafiyar Shehu ita ce matafiyar Ahlus sunna na gaskiya, wadda aka gine ta akan Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wannan darussa namu ko wannan tattaunawa tana da jawani ɓangarora waɗanda kowanne saboda yanayi na lokaci za mu ɗan tsakaro mu ji me Shehu yake faɗa a fage kaza, me ayyukansa a fage kaza, me ahwal ɗinsa a fage kaza, waɗanda za su tabbatar mana da haƙiƙanin manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Kamar yadda na ce, manhaji ne na Shehu, manhaji ne na salaf, as-salafu salih, marigaya na ƙwarai, tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, da waɗanda suke marigaya na ƙwarai. To shine manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda aka gine shi akan Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala sallam. Kuma za mu ji irin tsananin riƙon Shehu da Alƙur'ani, irin tsananin riƙon Shehu da sunna a cikin ayyukansa gaba ɗai, da zantukansa gaba ɗai, da ahwal ɗinsa gaba ɗai. Zantukansa shaida ne akan riƙonsa da Alƙur'ani da sunna, ayyukansa shaida ne akan riƙonsa da Alƙur'ani da sunna, sannan halayensa shaida ne akan riƙonsa da Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala sallam. Duk waɗanda suka yi tarjamar Shehu, abinda suka fassara shi, suka tabbatar da shi a wannan fage, aya ne, abin koyi ne, alama ce da ake shirya da shi a cikin addini, watan a wajen fagen riƙo da Alƙur'ani da sunna. Shehu radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ya zama aya babba, kuma dutse ne wanda yake alama, sannan tauraro ne mai haskakawa wanda ake shirya da shi a fagen shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. Waɗannan abubuwa guda, guda uku, Shehu radiyallahu anhu ayatan uzma, aya ce babba, kuma jabalan rasikhan, marga-margan dutse ne kafaffe a cikin watan karantar da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa, kuma tauraro ne mai haskakawa. Da haka duk wanda suka sifanta shi daga cikin jigajigan malamai waɗanda duniya ta san su da ƙadaminsu matabbaci a ilimi da tsoron Allah da shari'a, to haka suka fassara Shehu radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Ɗaya daga cikinsu Saboda yanayi na lokaci, shine Maulana Sheikh Abubakar Atiku Sanka Kano radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, da ya zo takdima na dawawin ɗin nan na Shehu radiyallahu anhu, to a lokacin yake bayanin wane ne Shehu, wane ne Shehu, irin babban wali irin Shehu Abubakar Atiku, masani, masanin Allah, gulbi na haƙiƙa, gulbi na shari'a. To kaji abin da yake faɗa, sanin da suka yi Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, yana faɗa ayyukan sai yana jarrada saifal azmi wal ijtihadi fi ihya'i sunnati khairil ibad. Yace Shehu radiyallahu anhu ya zare kan sakalin aniya da kuma ƙoƙari a cikin raya sunna fiyayyen halitta, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu radiyallahu anhu bai yi da wasa ba, ya karantar da duniya kuma ya tsaya tsayin daka a cikin raya sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala wasallam da zantukansa da ayyukansa da halayensa. Yace qamusu shari'ati wal haqiqa. Shi Shehu Ibrahim ƙamus ne, ma'anan ƙamus watan littafi wanda kake neman sanin duk wani abin da ya rikice maka a fagen shari'a, a fagen haƙiƙa. To Shehu Ibrahim ƙamus ne wanda in ta rikice a wajensa ake zuwa walwalar abubuwan da suka rikitar a shari'a da waɗanda suka rikitar a haƙiƙa. Sannan wa manba'u sirri wa rukun ɗariƙa. Shehu radiyallahu anhu maɓuɓɓugar sirri ne kuma rukuni ne, ginshiƙi ne na ɗariƙa. Saboda haka na ga ya dace mu fara da tisgar da watan abubuwa na kalaman Shehu da ayyukansa da halayensa waɗanda za su yi nuni akan manhajinsa tsarkakakke, tsabtatacce, wanda yake ya tsarkaka gabarin dukkan wani shaubi. Domin me? Domin ya zama dalili ga mabiyi. In mabiyi ya ce ni na Shehu ne, ni mabiyin Shehu ne, ni mabiyin Shehu ne, to ka ji ga matafiyar Shehu. In haka kake, a to lallai kai mabiyin Shehu ɗin ne, ba mujarradin da'awa ba ne kawai. In kuma ba haka kake ba, to Shehu bai da alaƙa da manhaji ko matafiyar da kake a kai, shi dai ga matafiyarsa. Sannan kuma duk wani wanda zai ƙirƙiri wani abu wanda bai da alaƙa da Shehu, to ya ji ga matafiyar Shehu. Matafiyar shehun tana tsawatarsa cewa Shehu ba haka yake ba, ba haka yake ba. Shehun shari'a ne, shehun ɗariƙa ne, shehun haƙiƙa ne, shehun da ya kafu akan Alƙur'ani da sunna ne. Don haka in ka dunƙule duka jawanibin gabaki ɗaya waɗanda za mu tattauna, lisanul hali na Shehu zai karanta maka kamar yana karanta maka qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kamar yana karantar da to a faji a kuma gani, wannan fa shine matafiyata. Ma'ana lisanul halin abin da yake karantarwa kenan. A fagen tauhidi ga matafiyata, a fagen rukunin musulunci, sallah, azumi, zakka, hajji, ga matafiyata, a fagen alkur'ani ga matafiyata, a fagen sunna ga matafiyata, a fage duka waɗannan fagage waɗanda duka za mu tattaɓa su idan lokaci ya bamu. Don haka kuma duka wanda duk ya karanci wannan matafiya ta Shehu radiyallahu anhu zai san cewa Shehu ya barranta daga mazahib na ahli dalal wal ahwa, ya kuɓuta gabarin matafiyar batattu da kuma waɗanda suke ma'abuta son zuciya da son rai. Shehu ya kuɓuta gabarin matafiyarsa, ta kuɓuta gabarin su, yana akan manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. In muka fara da manhajinsa a aqida, tauhidi, ɗayanta Allah, haƙoƙin Allah, sifofin Allah, sunayen Allah, da duk abin da ya rataye da zati na Allah Tabaraka wa ta'ala. Me manhajin Shehu radiyallahu anhu? Manhajin Shehu shine manhajin Ahlus sunnati wal jama'a, kuma shine manhajin da watan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗora al'umma a kai. To akan shi Shehu yake radiyallahu anhu, kuma shine yake kira zuwa gare shi, kuma haka ya rayu, haka ya rubutu, haka ya bar, haka ya mabiyansa akan wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka za mu ji. Da haka a fagen tauhidi sai ka je na faɗin nuwahhidu maulana Bi Ahmad nu'minu wa bir rusuli wal amlaki wa huwa al muhaiminu. Yace mu aqidan mu, inji Shehu, nuwahidu maulana, muna ɗayanta Allah, ba mai ma Allah tarayya. Don haka shi shehu, shehin da ya karantar da al'umma tauhidi, ɗayanta Allah, ya yaƙi shirka da kafirci da dukkan nau'o'in shirka. Shirka shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akhfa. To Shehu radiyallahu anhu ya yaƙe su daga zukata gaba kiɗa, ya tabbatar da kaɗaituwar Ubangiji. Ma'ana Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Shine ma'anar nuwahidu maulana. Sannan ya ce bi Ahmada nu'minu. Haka kuma aƙidar mu dai mun ba da gaskiya da Annabi Ahmadu al-Murtada Bushra sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai yi amfani da wannan suna na Ahmadu, ma'anan Ahmadu, Ahmadun nasi li rabbihi, wanda ya fi kowa gode wa Allah a cikin bayin Allah gaba ɗaya. Manzon Allah ya fi kowa gode wa Allah. Shine abin da Sayyidina Isa alaihi salam da yake faɗa cewa wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad, ina mai bushara da wani babban manzo da zai zo baya na sunansa Ahmad. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce bi Ahmad nu'minu, kuma ga manzon Allah muka ba da gaskiya, wa bir rusuli, haka mun yi imani, mun ba da gaskiya da dukkan manzannin Allah gaba ɗaya. Wal amlaki, mun yi ba da gaskiya da dukkan mala'ikun Allah gaba ɗaya. Kaga dai Shehu yana ta fitar da arkanul imani. Hasar rukunin imani: imani da Allah da kaɗaituwarsa, imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanni gaba ɗaya. Dan shi ƙa'idar imani ba a warewa tsakanin wani annabi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, babu rabewa. Dukkan manzannin Allah wajibi ne mu yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, ya aiko su domin su isar da saƙonsa. To Shehu ya ce duk mun yi imani da wannan. Wa huwal muhaiminu, Ubangiji shine mai tsinkayar ayyukan bayi gaba ɗaya. Wani wuri ka ja ce raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulullahi la atakhallafu. Shehu yana shelantawa duniya, yana raditu bi rabbi, na yadda, na gazgata, na ba da gaskiya bi rabbi, da mahaliccina wanda ya halicce ni, ya samar da ni daga babu, sannan kuma shine mai renona, duk abin da nake buƙata a rayuwa shine mai mani. To rabbu kenan, wanda ya samar kuma yake reno. Ya ce to na yadda da shi, shine abin bautata. To wajen matafiya fa, wajen addini fa, ya ce wal hanifatu, addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake makarkaci gabarin dukkan addinai, yana kan matafiya miƙaƙƙiya santa. To shine maslaki, shine matafiyata, shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, millata abikum Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Yace to imami rasulullahi. To waye jagoran ka? Yace jagora na wanda shine gaba ina biye, sai yayi in yi, in ya tsaya in tsaya, in ya bari in bari, in ya ci gaba in ci gaba, rasulullahi. Dama ishara ce zuwa ga shi imamu, ma'ana wanda abin koyi, wanda ake koyi da shi, shine jagora da ake koyi da shi. Don haka aka ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi, an sa limami ne domin ayi koyi da shi, in yayi ayi. Don haka ya ce imami rasulullahi, watan imami na, jagora na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la atakhallafu, bana taba watan fashi ba, ko kuma takhallufi watan gabarin koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Ka ganin Shehu ne radiyallahu anhu ke karanta mana raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Shine ya waƙi a cikin wannan baiti. Wani wuri kuma sai ka ji ya ce dalili kitabullahi wal baitu qiblati nasumu wa bil baiti al harami nutawwifu. Kamar an tambaya, to waye jagoran ka a me jagoran ka a rayuwa? Yace jagora na a rayuwa, ya ce kitabullahi. Dalili jagora na kitabullahi, littafin Allah. Wal baitu qiblati, Ka'aba kuma ita ce alƙiblata. Kaga Shehu dai yana ta faɗin manhajinsa a tauhidi, a alƙibla, A komi a Alƙur'ani shine jagoransa. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ban muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun yi riko da su ba za ku ɓace ba har abada. Kitaballahi wa itrati ahla baiti, littafin Allah da iyalan gidana su ne sharifai, ko kuma kitaballahi wa sunnati a wata riwaya. Amma dai wannan riwaya ta kitaballahi wa itrati ita ce riwayar Muslim rahimahullah. Yace alƙibla ta shine ɗakin Allah. Nasumu, haka ma muna azumi, wa bil baitil harami nutawifu, da kuma ɗaki mai alfarma muke ɗawafi a wajen haji. Sannan nusalli sujudan raki'ina wa innana ala dha darajna dahra la nata'assafu. A wata nusha kuma nusalli sujudan raki'ina wa innana ala dha darajna muddata dahri na'kifu. Yace nusalli, haka kuma muna sallah irin yadda manzon Allah ya koyar da sallah. Sujudan, muna masu yawan sujada, raki'ina masu ruku'u. Yace wa innana ala dha darajna, a bisa wannan rukunan musulunci ɗin nan guda biyar, akan haka muka rayu, akan haka muka ginu, kuma akan haka muka shuɗe matuƙar zamani, muna masu lizima akan wannan shika-shikan musulunci guda biyar. Yace walasna nubali bis salibi fala nara siwa khaliqil akwani yu'ti wa yuthifu. Shehu ya ce har wa yau dai a aqida ba mu ba masu bautar wani Allah, salib masu bautar cross. To shine Shehu ya ce lasna nubali, ba ma da alaka ma da su, ba ruwanmu da su. Kuma a aqidan mu, aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, tatacciyar aqida, fala nara, ba ma ganin, watan ba ma ganin akwai wani mai bayarwa mai tsarbantarwa siwa khaliqil akwani, sai mahaliccin halitta. Mahaliccin halitta shine al-mu'ti, mai bayarwa. Wa nadhkuru maulana al-jalila ta'arrudan li'ala'ihi shukran wala nataqashafu. Shehu ya ce wa nadhkuru maulana al-jalila, muna zikirin Allah. Kaji aqidan mu zikirin Allah. To zikirin Allah nan da muke yi fa ta'arrudan li'ala'ihi, muna masu bijira ga ni'imominsa, muna masu bijir da ni'imominsa, muna masu ambaton Allah don gode ma Allah. Allah ka yi mana kaza, godiya gare ka, mu ta yawan ta ambatonka. Ka ba mu harshe, ka ba mu zuciya, ka ba mu kaza, ka ba mu kaza. Duk waɗannan ni'imomi gabaki ɗaya ambaton Allah watan godewa ce ga watan waɗannan ni'imomi. Da haka Shehu ya ce muna ambaton su shukuran. Zikirin ma da muke yi shukuran don godewa Allah ne akan ni'imominsa. Da haka kuma kowace ni'ima da Allah ya mana, wala na taƙashafu, ba za mu riƙa taƙashufi ba akan cewa Allah ya mana ni'ima kaza kuma ba za mu ji daɗi ba. Wannan halan ne, Allah ya ce ku ci kaza halan ne, ku sa tufafi kaza halan ne, ku gina gida kaza halan ne, ku yi kaza halan ne. To duk waɗannan abubuwa da Allah ya halatta mana, to ba za mu haramta mana kanmu ba ta fuskar taƙashufi. Don haka Shehu yake faɗin matafiyarsa saboda yanayi na lokaci. Mun fara jin wane ne Shehu Ibrahim, menene matafiyarsa, kuma duka waɗannan idan lokaci ya bamu za mu bi su tiriyan tiriyan. Muna ganin yadda shehun nan ya faɗa shine ayyukansa, shine halayensa. Duk wanda ya san shi haka ya san shi, abin da ya faɗan nan shine aikinsa, shine halinsa, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Domin in muka san Shehu, muka yi riko da Shehu, to mun tsira watan duniya da lahira. Domin Shehu bai da wani tafarki in ba tafarkin manzon Allah ba. Da haka in ka riƙe tafarkin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan ɗinnan da muke karantawa, to shine tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan ba inda ya bauɗe, ba inda ya kauce. Da haka dukkan mabiyinsa ko alamar a ga mabiyin Shehu Ibrahim kake, a ganka a cikin riko da Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ita ce za ta zama babbar alama, kamar yadda Shehu ya zama babbar alama a cikin riko da Alƙur'ani da sunna, to mabiyinsa ya zamo babbar alamarsa riko da Alƙur'ani da sunna, wata ce za ta zama babbar alama cewa mabiyin Shehu Ibrahim kake. Don haka muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan haka. Alfarmar sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara wa Shehu karama.
A madadin jagorori da MD da shugabannin wannan gidan talabijin mai albarka mai ilmantar da al'umma musulmi addini da kuma ɗariƙa da sufanci gabaki ɗaya, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Madadin wannan gidan talabijin na Madinawa Talabijin, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya tarar da mu da su a cikin alkhairan da suke yaɗawa na karantar da al'umma matafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya bamu, Allah ya muna muwafaqa gaba ki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عليك صلاة الله ثم سلامه، بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.